واستنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna muku sallama ta addinin musulunci, jama'a na wannan gari mai albarka, wanda za mu iya cewa gida ne, gida ne muka zo. Don haka duk inda kenan sauti ke kaiwa, muna muku sallama ta addinin musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A munasaba ta wannan aure na ɗan uwa Malam Muhammad, muna roƙon Allah ta'ala wannan aure da aka ɗaura ya sa albarka ciki, da alherin da Allah ta'ala yake bayarwa ga auratayya, Allah ya sanya cikin wannan tarayya tasu. Iyaye namu na gari da duk wanda sauti ke kai mishi, kenan mun zo ne don mu tunatar da junanmu, mu kuma tunatar da ku abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da mu shi a ɗan abin da muka sani a dalili na wannan aure. Yau 22 kenan wata na Sha'aban, hijirar ma'aikin Allah farin jakada daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446 da 47, wanda ya daidai da tarihi na lissahi na wata kenan, aihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2026. Yau muna 31 ko 31 wata na ɗaya. To, kamar yadda malam ya gabatar kenan, shi ango kai ya biyo mu bashi dai. Za mu ce barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allah ta'ala ya sanya alkhairi cikin wannan auratayya taku. To, kamar yadda malam mai gabatarwa ya ce kenan, maudu'in da za mu yi magana akan shi shine maudu'in da ya shahi dai auratayya, shine aure da kuma wasu ƙa'idodi wanda suke tabbatar da aure. Aure tare da kuma wasu dokoki wanda in an bi su to aure zai zauna lafiya, za a kiyaye dokokin Allah a cikin shi ba tare da an samu matsaloli ba. Farko dai muƙaddima da ya kamata mu tunatar da kawunanmu kenan game da abin da ya shafi aure. Ubangiji ta'ala ya halicci ɗan adam, kuma sai ya ƙadarta halittar matar shi daga jikin ɗan adam kin, kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labari. Allah ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin.
أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى.
To, malam, ba wancan in bace ko. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida.
الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم.
Min nafsin wahida.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم.
Na. Ubangiji ta'ala ya ce, wato cikin wannan aya kenan, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Shahidi kawai shine wannan aya inda nake so in zo. Ubangiji ta'ala ya ce ya halicci, wato ya halicce mu ne daga rai ɗaya, kuma daga ran wannan ɗaya sai Allah ta'ala ya halicci matar shi. Da haka kenan gabaki ɗayan mu wannan sai ya nuna mana wannan tarayyar da Allah ta'ala ya yi da ya halicci ɗan adam, annabi Adam alaihi salam, sai kuma ya halicci matar shi daga jikin annabi Adam kin. Don haka tun daga nan Ubangiji ta'ala kadarta ita ce matar shi, daga nan aure ya samo asali kenan. To haka kuma za mu ga cewa annabawa da salihan bayi na gari duk suna roƙon Allah ta'ala ya ba su zuri'a, ya ba su mata da kuma zuri'a ta gari. Ubangiji ta'ala yake cewa da yana kawo siffofi na muminai, sai yake cewa wallazina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Waɗanda suke roƙo Allah suna cewa ya Allah ka ba mu mata da kuma zuri'a, ƴaƴa na gari. Da haka wannan sai nuna mana muhimmancin aure, tunda har annabawa da salihan bayi suke roƙo Ubangiji ta'ala ya haɗa su da auratayya. Ashe aure wani abu ne mai girma, tunda gashi har annabawa da bayan Allah na gari Allah ya sa wannan cikin irin addu'o'in da suke ma Allah ta'ala akan cewa ya ba su mata na gari. Don haka nan aure kenan dan muhimmancin shi yasa Ƙur'ani ya ba shi kulawa tun daga neman aure, da yadda za ka yi neman auren, da yadda za ka ciyar da matar in ka aure ta, da yadda za ka mu'amalance ta, da yadda za ta maka ladabi ita, ta ka abinci ta ajiye a gabanka, ta gaishe da kai. Babu abin da musulunci ya bari. Musulunci komai ya kiyaye shi. Da yadda in aure ya rikice ya za a gyara shi. Wannan saboda muhimmancin aure, kai har ma akwai sura ko sukutum da guda, ji Malam Bahaushe, mai suna Suratul Talaq. Wato sura ce da take magana akan saki da hukumce hukumcen saki. To wannan duka yana nuna mana muhimmancin aure. Shari'a ta musulunci bata bar shi ba haka nan kara zube. To haka kuma musulunci ya kula da dangantaka ta zuri'a, ya zaka ba 'ya'yanka tarbiyya. Dan an ce an yi akwai magana aure, to akwai magana kuma zuri'a. Dan wannan shine auren kenan. To duk musulunci ya kawo wannan. Idan Allah ta'ala ya kadarta an samu albarka aure, yaya wani nauyi hau kanka, yaya kuma za ka kula da wannan tarbiyyar? Babu wani abu da musulunci ya bari cikin wannan. Don haka nan wannan duka yana nuna mana muhimmancin auratayya. To wannan shimfiɗa ce akan aure da muhimmancin shi, za mu taƙaita. Abu na farko shine wato muhimmancin auratayya, muhimmancin aure a cikin zamantakewa. Yanzu misali wannan gari, auren nan da aka yi wani muhimmanci gare shi, ko kuma wata gudunmuwa zai iya kawowa wanda ya aure ta hanyar auren shi, wanda gudunmuwan nan shi zai same ta ta tsallake shi, anguwa ta samu, gari ya samu, wataƙila ma har ƙasa ta samu gaba ɗaya ma, ko wataƙila ma duniya ta samu gaba ɗaya. To aure yana da muhimmancin. Ubangiji ta'ala yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Na Ubangiji ta'ala ya ce wa min ayatihi, yana daga girman alamomi na Ubangiji, ko yana daga ikon Ubangiji ya halitta muku mata daga karan kawunanku. Allah ya ce amma meye hikima, me dalili? Sai ce litaskunu ilaiha, dan ku samu nutsuwa, dan ku samu nutsuwa. Nan wannan nutsuwa da Ubangiji ta'ala ya ambace ta cewa an halicci mata ne dan saboda maza su samu nutsuwa da su, su ma mata, wato su ma maza dan su samu nutsuwa da mata kenan, ko kuma su ma matan dan su samu nutsuwa da maza. Wannan ita ce hikimar kenan. Ubangiji ta'ala ya ce dan ku samu nutsuwa da juna. To me ake nufi da nutsuwa a nan? Kalma ta nutsuwan nan, dan yi tunaninta a cikin ƙwaƙwalwarka, me take baka? Wata ma'ana take baka? Wannan nutsuwa da Ubangiji ta'ala ya kawo mana a nan. Idan kana so ma'ana ta hoto maka hili, mu koma mu yawo cikin Qur'ani dan mu san ma'anar nutsuwa, haƙiƙanin ma'anar nutsuwan nan. Ubangiji ta'ala yake cewa faliqul isbahi wa ja'ala al-laila
خالق الإصباح وجعل الليل والنهار.
Ja'ala al-laila sakanan.
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس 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 والقمر حسبانا.
Na'am, haka yake. Wal qamara husbana, na'am. Na'am. Ubangiji ta'ala ya ce faliqul isbahi shine wanda ke tsaga asubahi. Ana dare kawai sai Allah ta'ala ya tsaga daren nan daga ciki sai gari ya waye kawai. Sai ce wa ja'ala al-laila sakanan. Allah shine wanda ya sanya dare nutsuwa ce. Zaka je ka huta, wato ranka ta yi farin ciki, duk wata gajiyarka da kake da ita, da wani tunaninka, da wata damuwarka, da wani tension ɗinka da kake da shi, duka gaba ɗaya ka sauke shi cikin dare. To sai Allah ya ambaci nutsuwa dare cewa dare nutsuwa ne. To haka kuma Allah ta'ala yake cewa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla taskunu fihi wan nahara mubsira. Shine wanda ya sanya muku dare ya zamanto abin nutsuwa ne. To wannan shine ma'anar nutsuwa. To Allah sai ya ce matan ma an halicce su ne don saboda ku samu nutsuwa. To da haka wannan sai ya nuna wato wata nutsuwa ce da kuma samun tabbatuwa a cikin jikin mutum da zai yi yayin da ya kasance ya yi aure kenan. Don haka mutum zai kasance ya samu nutsuwa ne kawai yayin da yake ya yi aure. Duk yadda ka yi ka samu nutsuwan nan, ba za ka same ta ba sai yadda Allah ta'ala ya halicce ka. Haka Allah ya yi, ya tsara cewa wannan nutsuwar ka same ta 100% sai in ka yi aure. Don haka nan kenan Duk yadda mutum ya yi akan ya rayu cikin nutsuwa yadda ya kamata, haka ne ita ma mace. Duk yadda ta buga, ta kaɗa, ta raya ta samu nutsuwa a karan kanta, ta rayu yadda take so a nan duniya da Allah ta'ala ya kawo ta, wannan nutsuwar ba ta samuwa sai in ta yi aure, ta kasance tana tare da namiji kenan. Don me yasa? Saboda wanda ya yi mu ne haka ya tsara abin shi, haka Allah ta'ala ya tsara abin shi. Shi yasa za ka ga cewa mace da ta kai shekara 20 a gida za a fara, to Allah dai ya kawo dai a samu dai. Ba wai sun gaji da ita ba ne iyayenta, suna son ta, suna son zama da ita, amma haka Allah ya tsara kawai. Ita kanta da ta kai shekara 21 da biyu, to ta fara a samu dai haka nan dai, Allah dai ya kawo wani dai a zo. Daga an kai 30 ko an tunkara 30, a yanzu shikenan kuma wataƙila ba in akwai rashin addini za ga an fara kaucewa ma. A je gurin malam wane, a je gurin wane, a je gurin wane, saboda ana neman miji. Don saboda me yasa? Ubangiji ta'ala haka ne ya tsara rayuwar wannan kenan, cewa haka ake tafiyar da ita. Haka za a ga kuma iyaye sukan koya wa 'ya'yansu wasu ɗabi'u, su riƙa cewa i kaza, i kaza don ki koya, saboda in kin yi aure, don saboda in kin yi aure ki je gidan mijinki ki mishi kaza. Dan mi? Sunnar rayuwa ce Allah ta'ala ya ɗora ta haka nan kenan. Dole wannan mace in ta kai ta yi aure, haka shi ma namiji kuma wannan shine samun nutsuwar shi. Don haka kenan Ubangiji ta'ala ya ce a nan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama, kuma Allah ta'ala ya sanya soyayya da kuma tausayi a tsakankanin junanku kenan. Imam Sa'adi rahmatullahi alaihi, babban malami na Saudiya wanda ya daga cikin almufassirun na wannan lokaci kenan, in ana magana wanda suka yi fasa alqur'ani suka yi mushi dalla dalla a wannan dan tsakanin shekara 100 haka, to ana kawo Nasiru Sa'adi. Yake cewa bima rattaba ala zawaji min al-asbab al-jaliba lil mawadda war rahma, fa hasala bizawjati al-istimta'u wal ladha wal manfa'a bi wujud al-awlad. Yake cewa wannan nutsuwa a taƙaice, nutsuwa da aure yake da ita, ya ce in ka ce za ka gano haƙiƙanin sirri da yake cikin auratayya, ya ce wannan nutsuwar ce ita kuma Allah ta'ala ne kawai ya sa ta. Da haka tunaninka baka iya ganowa haƙiƙanin abin da ke cikin aure, illa kawai ka sallama ma Allah ta'ala, haka ya tsara rayuwa cewa ɗan adam namiji da mace sun haɗu. Iya daga cikin abin da yake kawowa kenan, ko kuma daga cikin muhimmancin aure ga ɗa namiji, shine aure zai sa mutum ya rumtse idon shi, ba zai kalli ba abin da Allah ta'ala ya haramta mishi. Kamar yadda muka sani kenan, haramun ne ka kalli matar da ba taka bace kuma ba muharramarka bace, wannan haramun ne. To iya daga cikin abin da zai sa ka kakka aikata wani haramun ɗin shine ka yi aure. Ubangiji ta'ala yake cewa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. To yayin da kai aure sai ya zamanto haka ɗin auren ya taimaka maka wajen ka kare kanka daga irin wannan kalle-kallen. Haka iya daga cikin wato kenan dale wato amfani na aure shine mutum ya kare kanshi, ya katange kanshi daga abin da yake ya girma daga wannan ma abin da shafi kamar zina kenan. Idan mutum ya aure duka wannan zai sama ya samu wannan ɗin shi. Kamar yadda ma'aikin Allah yake cewa, aka tambaye shi wani sababi yake kaiwa ɗan adam cikin wuta ko yake kaiwa mutane cikin wuta, sai manzo Allah ya ce al-lisan wal farj, harshe da kuma farji, wannan su ne suka kai mutum cikin wuta. Wanda haka kuma ya tabbata daga manzo Allah yake cewa man dhamina li ma baina lahyaihi wa ma baina rijlaihi dhamintu lahu aljanna. Duk wanda ya amince mini, ya lamunce mini cewa zai kiyaye harshen shi sannan kuma zai kiyaye farjin shi, to shi ni kuma zan amince mishi da samun aljanna. Wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya wannan Abu Ya'la ya fitar da shi kai, Abu Ya'la ya fitar da shi, hadisi ne ingantacce. Da haka nan kenan mu ma'aikin Allah yake kwaɗaitar da mu, yake cewa ya ma'ashara shabab, ya ku taron samari, ku tashi ku yi aure. Duk wanda yake da ikon yin aure ya yi aure. Da haka duk wanda yake da ikon yin aure ya aure, ya ku jama'a da wannan gari, da duk wanda yake ji, duk wanda yake da iko, har wanda muka zo da su, duk wanda yake da ikon yin aure ya aure. Haka ma'aikin Allah ya ce kenan, man istata minkum alba'a falyatazawwaj. Sai manzo Allah kuma ya kawo dalili ce fa innahu aghaddu lil basar. Yana daga cikin kan huce yan uwa kurakurai da muke gani. Za ka ga wani lokacin shi auren nan da aka ce ai shekaru bisa ture shi ba. Za ka ga wani lokacin dattijo Ya kai shekara 50 yana so ya ƙara aure, amma 'ya'yan shi sun hana shi. Ko ya kai shekara 60 sai ga 'ya'yan shi sun hana shi. Ko kuma dan ya fara girmanta, matar shi ta rasu, sai dangi su ce ai ba zai aure ba, ko kuma 'ya'yan shi su hana. To duka iya daga cikin kurakurai. Ko kuma kwanakin baya wanda yake tambaya ta, wai mata ce mijinta ya rasu, tana da 'ya'ya, a cikin 'ya'yanta akwai namiji babba mai shekara 20, sai take so ta yi aure, ta kawo mijin da za ta aura cikin gidan da wato mijin tsohon mijinta kenan ya barta da 'ya'yanta a ciki. Sai 'ya'yan nan suka buga kai da ƙasa suka ce kawai su ba su yarda ba, ba za ta yi aure ba. To sai da aka bincika sai aka gano ashe uwar mijin ce, tsohon mijinta kenan, kakar su wannan yaran, ita ce take ƙoƙarin ta hana, sai ta yi amfani da yaran wannan saboda kawai kar ta yi aure, ta tsaya haka nan ta zauna haka. To kaga irin wannan ana samun shi. Shi auren da aka ce a yi shekaru bai hanawa. Alheri ne ma kaga dattijo ya ce maka matar shi ta rasu, baba kace kai zai aure, ka bar shi ya aure, ka bar shi ya auren shi ya samu lada, kuma zai ƙara murmurewa ma ya komo. Kana so gan shi ai lafiya lau ko? To kaga tsoho kullum ba lafiya dama, yanzu in ya aure zai ƙara samun dama ya murmure, kullum ka gan shi ma wataƙila ka huta da jiya ma kai. To kaga zai samu caji. Da haka iya daga cikin duka abubuwan da kenan wanda ya kamata mu duba su game da aure. Haka kuma ma'aikin Allah ya gaya mana tsayar daga cikin fa'idar aure cewa shine babban amfani. Manzo Allah yake cewa a duniya mata wa khairu mata'id duniya, sai ce almar'atu salihah. Duk daɗin duniya ga baki ɗayan shi ya tattara akan mace ta gari. In ka same ta to ka samu daɗin duniya. Haka kuma yake cewa man razaqahu Allahu imra'atan salihah, duk wanda Allah ya bashi mace ta gari, faqad a'anahu Allahu ala shatr dinihi, hakika Allah ya taimake shi kan rabin addinin shi. Rabin addinin kawai. Jama'a, ku kalli addinin musulunci da abin da ke cikin shi, umarni da hani, amma aka ce in ka samu mace ta gari ka samu rabin addini. Yanzu kawai abin da za ka yi, manzo Allah ya ce falyattaqillaha fi shatr Thani, sai ya ji tsoron Allah cikin rabin shi kuma ɗaya, ya kiyaye abin da zai kiyaye. Wannan hadisi ne shi ma wanda a Imam Hakim ya fitar da shi cikin Mustadrak ɗin shi, hadisi ne ingantacce. Yana daga cikin, to mu je dai abin da yake kenan na biyu, a ƙa'ida ta biyu kenan. Haka kuma ma'aikin Allah yake cewa game da mace kenan, manzo Allah yake cewa idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta yi sallah guda biyar, idan mace ta yi sallah guda biyar, ta kiyaye sallolin wannan, wasamat shahraha, ta yi azumi na watan ta na Ramadan, ta kiyaye azumi na watan Ramadan, wa hassanat farjaha, sannan kuma ta katange farjinta, ta kiyaye farjinta, sai ce wa ata'at ba'laha, sannan ta yi biyayya ga mijinta, sai ce dakhalat min ayyi abwabil jannati sha'at. Idan mace ta yi wannan, za ta shiga daga cikin ƙofofin aljanna duk wanda ta zaɓa. To kun ga a daga cikin wani abubuwan guda biyar sai ma'aikin Allah ya zano ta bi mijinta. Gaba ta farko shine idan mace ta yi sallah. Sallah ga mata abu ne mai wahala. Wani lokacin za ta samu kanta tana cikin wani bata cikin tsarki, sai ta je ta yi wanka, wani lokacin ma cikin lokacin sanyi ne. Amma duka sai ta kiyaye wannan kenan. Ta kiyaye yanzu ina cikin tsarki ta yi sallah, wani lokacin kuma bata yin sallah saboda yanayin su na mata kenan. To kiyaye wannan kaɗai aiki da gare ta. Kuma manzala sai ka azumi. Azumi ga mace shi ma abu ne mai girma. Wani lokacin kai akwai da ma take aihuwa, Ramadan ya sayo kai, ita kuma ta aihu, za ta yi wajen kwana 30 bata azumin wannan gaba ɗaya, kuma daga baya ta bi su duka ta rama su. To kaga wannan abu ne wanda yake in bata tsoron Allah ba lallai ba ne ta iya zawa ta rama su. Sai manzo Allah ya ce in ta yi wannan. To haka kuma na uku mun ce wa hasanat farjaha, ta kiyaye farjinta. Ma'ana nan farjinta ana yin ta kiyaye mutuncinta na mace, ta sa hijabi, ta kiyaye shiga ta musulunci. Duk in ka ganta ka ga diya ta musulmi, ta yi shiga, duk inda za ta tana kiyayewa. To wannan shine kenan. Sannan kuma wa ata'at ba'alaha, ta bi mijinta, wanda wannan shine ashahid, ta bi mijinta, wanda biyayya ga miji abu ne wanda yake ba mai sauƙi ba, abu ne mai wahala gaske, sai wanda ta dage. Yin biyayya ga miji a gidan aure sai kin dage. Da haka kenan duka galibi za ka ga cewa mata suna samun matsala ne a musulunci su wajen biyayya ga miji suke samun matsala. Saboda me? Saboda abu ne wanda yake bisa iya haƙuri. Dole ne ki gane cewa bin miji bin Allah ne, bin miji bin Allah ne kenan. Don haka kenan wannan abu ne da manzo sallallahu sai ya kawo shi kenan, sai ya haɗa kenan. Haka kuma ya tabbata hadisi daga ma'aikin Allah ke cewa la tu'addi al-mar'atu haqqa rabbiha hatta tu'addi haqqa zawjiha. Mace ba za ta taɓa sauke haƙƙin Allah ba har sai ta sauke haƙƙin mijinta, sannan ta sauke haƙƙin Allah.
Don haka kenan wannan abu ne da ya kamata mu kiyaye. Asali na biyu shine ya zama wajibi mu kiyaye da cewa aure wani abu ne wanda yake da haƙoƙi guda biyu. Akwai haƙƙinka kuma, wato akwai nauyinka kuma akwai haƙƙinka. Ita ma matar haka ne. Akwai nauyi da yake, wato akwai nauyinta da yake kan miji, kuma ita ma akwai haƙƙin shi da yake kanta. Kenan kowa akwai haƙƙin da zai sauke kuma shi ma a sauke mishi. To dole mu kalli aure da wannan fuskar kenan. Idan muka kalli aure ta fuska guda cewa kawai haƙƙina ne za ta sauke mini, to akwai matsala. Kai ma akwai nata haƙƙin da za ka sauke, ita ma akwai naka haƙƙin da za ta sauke maka. Don haka in aka haɗu shikenan sai ga an ba da haƙƙin aure. Shine Allah yake cewa walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Allah ya ce su ma mata suna da irin abin da yake a wato a kansu na haƙƙi, to su ma suna da irin shi akan maza. Nauyin da ke kansu su sauke akan maza, to su ma suna da irin wannan nauyin akan maza su sauke musu kuma. Da haka wannan kenan dole mu kula da shi, mu kiyaye. Idan kana ganin ka akwai haƙƙi, to kuma kai ma akwai haƙƙin da yake kanta naka, da yake kanka nata kenan. Shi yasa kenan ma'aikin Allah ya mana bayanin wannan haƙƙin dalla dalla. Manzo Allah yake cewa fattaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah game da mata. Sai yake cewa dan saboda kun fa innakum akhaztumuhunna bi amanillah, kun je kun nemi auren mata an ba ku cikin amana da kuma yarda ta Ubangiji. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah, sannan kuka halatta farjin su da izini, wato da doka ta Allah. Sai ce walakum alaihinna alla yutina furushakum ahadan takrahuna. Wajibi ne haƙƙi, wato haƙƙin ku ne su kiyaye muku su mata, kada su yi mu'amala da namiji wanda yake ba ku ba. Sai yake ta fa in fa'alna zalika fadribuhunna darban ghayra mubarrih. Idan sun yi wannan kuma, to ba lahi ku buge su bugu ba wanda zai ainihin yi musu ciwo ba. Sai ce walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatun bil ma'ruf. To ku kuma yana akan ku kenan ku ciyar da su ku kuma tufatar da su. Kaga wannan hadisin ya kawo mana duka haƙoƙi gaba ɗaya. Ku akwai haƙoƙin su da za ku sauke, su ma kuma akwai naku haƙƙin, shine mai su kiyaye kar su ci amanar ku, kada su ci amanar ku kuma su muku biyayya. Da haka kenan wannan haƙoƙin dole kuma mu sani cewa ya kai ango, ka sani da cewa da duk wanda ke da mace, wannan haƙƙin idan an tada alƙiyama, ke ma amarya ki sani wannan haƙƙin idan an tada alƙiyama za a tambaye ki, shin kin sauke haƙƙin miji ko baki sauke ba? Kai ma ango kuma za a tambaye ka, shin ka sauke haƙƙin matarka ko baka sauke mata ba? A wannan yini wanda Allah ya ba mu labarin cewa yawma yafirru mar'u
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Da rabi za a tsaya. To, na'am. Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa wannan yini wanda idan ka zalunci matarka ka ƙi sauke wannan haƙƙi da ke kanka, ko kuma ke mata kika ƙi sauke haƙƙin da ke kanki, haƙƙi na mijinki baki sauke ba, Allah ya gaya mana ranar da za a tambaya. Allah ya ce yau mai firul mar'u min akhi, rana ce wadda mutum ke tserewa ɗan uwan shi, wa ummihi wa abi, mutum yake gudu saboda kai ya haɗu da mahaifiyar shi ta ce taimaka mini, ko haƙƙina na kaza na ma kaza, ai haƙuri. Allah ya ce kai wa sahibatihi wa bani, mutum yana gudun kada ma ya haɗu da matar shi. Don haka wannan yini ne wanda yake kenan abin tsoro, wanda mu kiyaye mu sauke haƙoƙin juna. Da haka kenan idan ka zalunci abokin zamanka ko kuma kika zalunci abokin zamanki a wannan zamantakewa ta aure, sani cewa Ubangiji ta'ala zai tsaida ki a wannan yini wanda ba ki da abin biya sai ladanki da kika yi, shi ne za a ɗauka a ba mijinki. Kina ji kina gani a ranar babu wani soyayya nan cewa ya ke masoyiyata, ya wace ce, duk wani abin babu shi a wannan yini. Duk wannan za a manta da shi, ba ji ba sani ba sabo ne. Dolen ki za a ɗauki ladanki a ba mijinki dan saboda baki kiyaye haƙƙin shi ba. Haka kuma in shi ne shi ma ya cuce ki, bai kiyaye haƙƙin ki ba, dole a wannan yinin za a riga ɗaukar ladan shi ana baki. Da haka mu kiyaye kenan. Da haka wanda kuma ya kalli, in ka kalli cewa wato abin da ke cikin saɓani na auratayya na zamantakewa aure, za a ga cewa galibi yana zauwa ne wajen wani ɓangare bai sauke ba nauyin da ke kan shi, sai a samu matsala.
Galibi za ga cewa ana samun matsala ne idan wani ɓangare ya ƙi sauke nauyin da yake kan shi kenan. Ɗauki misalin alƙawwama, wato Ubangiji Ta'ala ya ce namiji shine namiji a gida, ya tsaya ya zamanto namiji mai suna namiji. Nan me ake nufi da haka? Shine ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kuɗin magani, kuɗin makaranta da duk abin da shahi wannan yana kan miji. Wannan shine ƙawwama. To in yayi wannan, shi kuma sakamakon wannan, to shi zai ce a ajiye, shi zai ce a ɗauka, shi zai ce a yi, shi zai ce kar a yi. To galibi za ga ana samun matsala cikin zamantakewa ta aure da zaran wannan babu ƙawaman nan. Ta yaya ake samun ƙawama ta rushe? Shine idan namiji ya zamanto namijin hoti, muna namiji, sai ya zamanto sai ka tsaba ya ce to ki je ki nemi kuɗin sarrafawa ki sarrafa. To kaga tun daga nan sai a samu matsala, sai zama babu ƙawama kuma. Ubangiji ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض.
Na'am. Ubangiji ta'ala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Sai ya ce mi a gaba? Wa bima
وبما أنفقوا من أموالهم.
Ubangiji ya ce mazaje ai su ne suke da ikon juya matansu a cikin gidajensu, su ne tsayayyu, suke tsaye game da lamarin matansu. Don saboda fifikon da Allah ya musu, Allah ya fifita maza da cikar hankali da ma wasu abubuwa daban-daban da Allah ya fifita maza akan mata. Sai ya ce kuma bima anfaqu min amwalihim. Sannan kuma saboda dukiyarsu da suke cirewa suke ciyar da waɗannan matekun nasu. To sai aka samu matsala, sai ka zamanto namiji ga kanan a gida, amma kuma ita take huta ta je ta hudda kaya ta saida, ita ce batta can batta can tana hudda tana saida abubuwanta, ta zo ta ciyar da kanta ta riƙe 'ya'yanta. To ta yaya kuma za a samu wannan ƙawama? Kaga idan aka samu matsala, kaga da gurin da aka samu matsala kenan. Dole za ka ce a yi a ƙi, ko kuma a yi ba yadda ka ce ba, saboda kai ka ba da dama. Shine ka ɗauki misali ko a rayuwar mu ta yau da gobe. Kwanan nan da yake ana ma akwai lakwal ko? To kaga kwanan nan ai an samu matsala da gwamnati da mushina, ko ana cikin ta yanzu ma, cewa ba a biya mushina ba kuɗin su, wanda da yawa sun ƙaurace wajen aikin su. To dala yanzu a irin wannan halin a samu wani shugaban makaranta ko director ko wani inspector ya ce duk mushen da bai zo ba da kwal kaza kaza zan mushi? Ai ba zai yi ba, ba zai yi ba. Don saboda me yasa? Wa ya ba da dama? Gwamnati ta ba da dama. In ma ya faɗi kuma baya da izini, baya da dokar da zai doka, dan dokar tashi yanzu ba ta aiki. Kai ne ka sa mutum aiki sai baka biya shi kuɗin shi ba. To kaga iya da damar da zai ajiye aiki lokacin da ya ga dama ya harkokin shi, kuma in ka biya shi kuma ya ci gaba da aiki. Wannan misali ne akan zamantakewa ta auratayya. Duk lokacin da aka ce shi hannun da yake badawa, to shi yake da iko ya sarrafa wannan wanda yake bashin yanda ya ga dama. To in ya zamanto mace ka kawo ta gida ka ajiye ta, amma bakka bata, ko kuma ta yi wani ɓangare kai ma ka yi wani ɓangare ne. To kaga sai ta ce to shikenan a raba biyu. Ni ma yanzu in an zo shawara, ni ma wani lokacin ma zan kawo nawa ra'ayi, kuma dole za ka bi, tunda ni ma ni nake taimaka maka muna tahiyarwa. Da haka kenan wannan ya kamata mu kiyaye, ango ya zamanto namiji, ya zamanto namiji a gida. Ba wannan yake sa ka ji an ce mutum ya kai mijin ake cewa mijin hajiya ko mijin hajiya. Me yasa? Saboda sai da ta yi da shi. Sai ka ga kuma matsalar irin wannan shine in aka fara to ɗorewa ake yi, sai ga haɗiya da jikoki an ta yi a haka nan. Ita ce gidan kawai sai da ta yi. Wal iyazu billah, ana samun ma za ga wasu gidaje in ya zamanto matan bisa tsoron Allah, kaga har ma suna mu'amala da bokaye, kuma yana ji na gani ba yadda zai yi. Dan saboda ya riga ya yi sake ba yau ba, tana tafiyar da gidan kawai shikenan. To kaga wannan babbar kafa ce wadda take kawowa cikas cikin zamantakewa ta aure. Idan kana so gidanka ya zamanto gida ne na addini, amma kuma sai baka ɗaukar nauyin matarka, to in ta janye jiki, ita kuma ba mai irin wannan ra'ayin bace na addini, to shikenan kuma fa sai kaga he da tai sai gidan ya juyo, ita take juya akalar shi. Dan haka nan kenan wannan babban abu ne wanda ya kamata mu lura da shi. Galibi wanda yake ya auri mace mai aiki ko macen da take ta iya sana'a tana yi, ana samun wannan matsaloli. Mata, ku ji tsoron Allah. Kasancewa kina da kuɗi ba shi ba yake nuna cewa kawai dan kin taimakawa miji a zamantakewa aure shikenan ai ya zama ba namiji ba kuma. A'a, ba haka ba ne, ba haka ba ne. Iya da ma ya ɗauke nauyi ba laihi, wataran ki taimaka ke ma kuma, wannan ihsani ne kuma. Ya kawo bai isa ba, kina kin gano cewa bai isa ba, kike ba da kuma ke kuma.
Ba wai da an ce ba kawai Allah ta'ala ya ce shi nauyi akan shi yake, ki ce kuma kowane lokaci ke ba za ki yi ba wani abu. A'a, babu laifi wata rin ki kawo ki taimaka, amma ki sani wannan da kika yi baya nuna cewa fa shikenan ke ma yanzu kina da yanci ko kuma kina da dama ki wato ki kaucewa umarnin shi. In ya ce a yi ki ki, in ya ce kuma kar a yi ki yi abin da ya ce kar a yi. Da haka kenan wannan duka yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye. Amma dai mu san namiji ya sani cewa ko shakka babu in ka ba da wannan faka to dole za a samu matsala a cikin zamantakewa ku ta yau da gobe. Haka nan ita ma mata in ya zama to nauyin da Allah ya ɗora miki biki a saukewa, mace ita take aikace aikacen gida, da haka ɗabi'a ta rayuwa ta gudana kenan. Mace ce za ta yi shara, ta yi wanke-wanke, ta dafa abinci da makamantan wannan, ta kula da 'ya'ya. To duka wannan kenan in ya zamanto batta kulawa da su, sai ga wani iya cewa mata shi bata iya abinci ba dan bata koya ba, ko ya ce ƙazama ce bata share gida. To sai ga daga nan an samu matsala kuma. Dan me? Dan ta ki sauke wajibinta. Da haka sauke wajibi cikin zamantakewa ta aure wata babbar makama ce da take ba wato ake take sa ake samun matsala cikin zamantakewa ta aure. Abu asali na uku shine Ubangiji ta'ala yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf.
وعاشروهن بالمعروف.
Fa in karihtum.
فإن كرهتموهن
Fa asa an takrahu.
فعسى أن تكرهوا شيئا.
Na'am. Ubangiji ta'ala ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku mu'amalanci mata da kyautatawa. Da maza ake. Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ku mu'amalanci matan ku da kyautatawa. Sai ya ce fa in karihtumuhunna sha, idan kun kyamaci wani abu, kun ki wani abu cikin matanku, fa asa an takrahu shay'an. To tabbas ma ya kusa ku ki wani abu wa yaj'al Allahu fi khairan kathira. Ubangiji ta'ala kuma ya san wannan abun alheri ne, ko kuma kuna kyamar shi. To kaga wannan ya nuna mana cewa wajibi ne mu yi mu'amalar junanmu da kyautatawa tsakanin wato mace da namiji. Wajibi ne a mu'amalanci juna da kyautatawa. Ka mu'amalance ta da ɗabi'u na gari, da magana mai daɗi, da kyakkyawan wato abin da ya shahi duka ne zamantakewa. Za mu ga cewa sau da yawa yau za a ga mutum ya ce, ko ka ji mutum ya ce shi matar shi ma kawai shi yake baya santa, ko ka ji miji ko kuma mace tana cewa ni mijina ba san me na mishi ba baya sona. Me yake kawo wani abubuwan? Galibi iya daga cikin abin da ke kawo wani abubuwan shine tasirantuwa da abubuwa na zamani, wani kalle-kalle na musalsalat da sauransu da mutane suke yi. Wannan duka yana kawowa. Amma an komo karantarwa ta musulunci, ka san haƙiƙanin meye zamantakewa, akan me aka gina aure, duk ba za a samu wannan ba. Ubangiji ta'ala ya kawo mana sharɗa, haka kuma ma'aikin Allah ya kawo mana. Maza sai yake cewa istausu bin nisa'i khaira, ku yi wato kyakkyawan mu'amala da matanku, ku yi riƙon matanku da riƙo cikin kyautatawa. Istausu bin nisa'i khaira. Sai yake cewa kuma cikin hadisi khairukum khairukum li ahlihi, sai ya ce wa ana khairukum li ahli, fiyayyanku fiyayyanku wajen matan shi, kuma ni ne fiyayyanku wajen matana. Me yake kawo wannan? Duk wanda ya ka kyautatawa matan shi ya yi ka gurin Allah. Duk wanda ya yi ka kyautatawa matan shi a wurin Allah ya yi ka. Haka kuma ke ma mace, duk wanda ya hiki wanda ta hiki kyautatawa mijinta, to ko a gurin Allah ma ta hiki. Haka za mu ga wannan cikin rayuwa ta manzo sallama da matan shi, yadda yake rayuwa da ainihin wato kyakkyawan mu'amala kenan. Ya tabbata cewa manzo sallama wani lokaci har yana wasa da matan shi. Wani lokaci ma'aikin Allah ya yi tserere da matan shi Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta tsere mishi. Bayan wasu shekaru, bayan wasu shekaru, sai manzo Allah ya ce a sake, sai tsere mata, sai ce hadhihi bitilk, shikenan na rama, ni ma na rama waccan da kika tsere min, ni ma na rama. To kaga haka ake so kenan cikin zamantakewa ta aure, a yi mu'amala da kyautatawa. Haka kuma wani lokaci yakan huto da shi da su su zauna a riƙa hira ana nishaɗi. Ai a nan ne ma Aisha ta ba da labarin hadisi na Ummu Zar, wanda manzo Allah kuma ya bata, ya gaya mata ta magana mai daɗi, ya ce mata ana laki ka abi zar ila Ummu Zar, ni zan zama miki miji wanda yake mafi kyawun miji daga cikin abin da kika ba da labari. Don haka kenan kuma ma'aikin Allah bai taɓa bugun daga cikin matan shi ba. Da haka kenan wannan yake nuna cewa a zamantakewa ta aure akwai ladabba da ya kamata mu kiyaye. Hatta maƙiyi, musulunci ya ba mu yadda za ka yi mu'amalance shi. Ubangiji ta ke ce mana wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a.
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة.
ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Don haka a mu'amala hatta maƙiyi musulunci ya koya mana yadda zaka mu'amalance shi. Musulunci ya tsawatar da mu. Allah yake cewa ai kyakkyawan aiki baya taɓa haɗuwa da mummuna su zo daidai. Sai ce amma idan an ma kai mummunan, ya za ka yi yanzu? Ka maida shi da kyakkyawa. Idan kai haka za ka samu hatta maƙiyinka ma ya kuma masoyinka kuma sai ya zama shi ke baka kariya yanzu. To haka kuma to a cikin a maƙiyi ma an ce haka, ina zamantakewa ta aure kuma? Wanda a farko abin da ya kamata ka fara kawowa shine ƴan uwantaka ta musulunci. Wannan matar da ka aura ƴar uwarka ce ta musulunci da farko, wadda kuma musuluncin nan ƴan uwantaka take gaba da duk wata ƴan uwantaka. To kuma sai ka zo ka biyanta da soyayya da take tsakaninku da har aure ya shiga tsakani, sai ka kawo kuma wasu haƙoƙi da suka ƙara a kai. Duka tuna wannan yana sawa ita ma mata ta tuna cewa wannan fa ɗan uwanta na musulunci ne, bai kamata ta mishi kaza ba. To daga nan kuma haƙoƙi sun hau, sai a komo kan me Allah ta'ala kuma ya ɗora matsayin shi na miji, me Allah ya ɗora miki akan ki kiyaye mishi matsayin shi na mijinki, sai ki kiyaye wannan kenan. Don haka nan za mu ga cewa ma'aikin Allah har daga cikin matan shi yana shiga su je su yi wanka tare, a tattauna, a ci abinci tare. Duka wani yana nuna maka cewa yaya ne za ka yi ka tabbatar da soyayya a cikin gidan aurenka kenan da iyalinka. Don haka dai wannan aya da Allah ke cewa wa ashiru bil ma'ruf, aya ce guda wadda take ta kumshi abubuwa masu tarin yawa. Yana daga ciki kenan asali na huɗu shine da ma'aikin Allah yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku makiyayi ne, kowannen ku mai kiwo ne, sannan kowannen ku ɗaya ɗaya sai an tambaye shi game da kiwon da Allah ta'ala ya bashi. Sai yake cewa wa rajulu ra'in fi ahlihi, mutum makiyayi ne a cikin iyalin shi, sannan kuma za a tambaye shi game da kiwon da aka bashi. Kiwon da aka baka na matarka za a tambaye ka, ka kula da tarbiyyarta, ka kula da musuluncinta. Sannan kuma yan uwa, tarbiyyar nan fa ba wai kawai ciyarwa da shayarwa ba ne. Sau da yawa an ce tarbiyya galibi ko sai mu tsaya akan kawai nauyi na ciyarwa da shayarwa, a'a, ba shi kaɗai ba ne. Idan ka auri mace wajibi ne ka koya mata addinin musulunci. Idan da can batta makaranta, to ka sani yanzu kai wajibi ne ta shiga makaranta ko kai a gida ka koya mata. Wannan shi in an same shi. Idan kuma baka iya ba ko baka da lokaci, to wajibinka ne ka tura ta makaranta ta je ta koyi addinin musulunci, kar ta tsaya haka nan kawai. Bayan shekara 30 da ta yi aure bata iya fatiha ba, har yanzu ta tso da jikoki bata iya ba. To kaga da can iyaye suka yi sakaki, yanzu kuma kai sakaki a gidanka bata iya ba. In an taje lahira, idan Allah ya tambaye iyaye a lokacin wannan, kai kuma tana gidanka, Allah zai tambaye ka, dan me ka barta a gidanka shekara 30 bata iya karatu ba, har yanzu bata iya sallah ba, wata ma bata iya wanka ba, har yanzu bata iya wanka addini ba, ta yi shekaru mai tarin yawa da aurenta da jikoki bata iya ba. To kaga duka wannan abu ne wanda yake ya kamata mu san shi cewa Allah ya ce, ma'aikin Allah ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Da haka wajibi ne mutum da yake da aure ya kula da tarbiyya da wato ta matar shi, ya koya mata addinin musulunci. Haka manzo Allah yake cewa inna Allaha sa'ilun kullu ra'in amma sar'a. Lalle Allah sai ya tambaye kowane makiyayi game da abin da ya bashi kiwo. Da haka wajibi ne mutum ya kula da tarbiyya ta matar shi, yawan yawace yawacenta da za ta riƙa yi. Ba a san mace tana yawan huta gidan miji. Ba a ce ba dole mace kuma a gida a kulle kullum, amma musulunci Ubangiji ta'ala ya gaya mana cewa wa qarna fi buyutikum wala tabarrajna.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله.
Na'am. Na'am. Ubangiji ta'ala ya gaya mana kenan mata su zauna a cikin gidajensu, su lazimci gidajensu. Don haka wannan kenan abin da ya shahi zamantakewa wato da kyautatawa, ko kuma abin da ya shahi nauyi na miji da ya sauke kenan. Kenan wannan abu ne wanda yake wajibi ne. Iya daga cikin nauyin nan namiji da zai sauke shine kula da hikima da zai gudanar da ita cikin zamantakewarsa ta aure. Idan an samu matsala, wani abu ya gudana tsakaninku, ka sani cewa wajibi ne ka yi aiki da dabara, ka yi aiki da hankali. Kai matsayinka na namiji da Allah ta'ala yake cewa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, ai wannan magana ce wanda yake ya kamata ka riƙa tana ta kullum. Allah ya ce ya fifita ka akan mace, to da haka ya kamata wannan fifikon ya bayyana, kai ya bayyana kawai a Wato ƙarfin jiki ko mazantaka ba shi kenan ba wannan. A ya kamata ya bayyana a hikima da wayo da kaifin hankali, yadda in abu ya tunkaro ko ya yake za ka kashe wutar, za ka yi haƙuri ka danne. Shine girman dama ake ta babba jibji ne ko? To haka ne, girman ya kamata ya bayyana cikin mu'amala, ya zamanto duk abin da ya tunkaro za ka yi haƙuri. Wata ran ma kenan ya zamanto duk abin da ka gani baka gani ba, ake ta ka gani ka ƙi gani kuma ka ji ka ƙi ji. To wannan haka ne, da haka kenan ya bayyana irin wannan a wuraren kenan. Abu gaba ta biyar shine taimakon juna da yake tsakanin ma'aurata. Wajibi ne ma'aurata su riƙa taimakon junansu da junansu, su riƙa taimakawa junansu. Cewa da aka yi miji shine zai yi wancan ɓangare na ɗaukar nauyi, ruwa, abinci, tufatarwa, gurin zama da sauransu, ba shi ke nuna cewa ba kawai a shi kaɗai zai yi, ke ba kya taimaka mishi ba in kin samu damar taimaka mishi. Kuma shi ma da aka ce ke za ki yi shara, ki yi wanke-wanke, wanda al'ada ta kawo, musulunci kuma bai hana ba, ke za ki dafa abinci, ke za ki kula da tarbiyyar yara ko kuma da shiga da mace na yara da sauransu da gida dai gaba ɗaya, kuma ki kula da mijin hallau, ke za ki kula da miji. To wannan ba shi ne yake nuna kuma shi ba in ya samu damar taimaka miki ba ya taimaka miki ba, a'a, zai taimaka miki. Ubangiji ta yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa.
وتعاونوا على البر والعدوان.
Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
وتعاونوا على البر والتقوى.
Na'am.
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Lokaci ya yi ko? Na'am, Ubangiji ta'ala ya gaya mana kenan dole ne mu yi taimakon junanmu. Haka kuma ma'aikin Allah yake cewa Allah ya ji kan mutumin da ya tashi cikin dare ya yi sallah kuma ya tada matar shi idan ta kiyaye karuwa ya kwara mata. Da haka wannan duka taimako ne ake alheri ai. To wannan ya shiga ciki duka. Ma'aikin Allah in ya zo gida, an tambaye da Aisha, Allah ya kara mata da, wai manzo Allah me yake a cikin gidan shi? Sai take cewa ma yasnau ahadukum fi baitihi, irin abin da ɗayan ku yake cikin gida shine yake yi shi ma dai manzo Allah. Take cewa ya khasifu na alihi, yana gyara takalmin shi in ya cire ya hada ya sude ya gyara shi, wa yarqau thawba, yana dinke tufafin shi in ya cire ya kawo allura ya sa ya dinke. Manzo Allah sallama. Take cewa kuma wa yukhidu thawb wa yarqau dal, yana dinke abin da shi abin ɗaukar ruwa in ya abin ga ya ɓaci, wa yujlibu wa yahlibu shatahu, yana tatsan nono a jikin akuyar shi. Da haka kenan abin da shahi hatta kayan aiki gida manzo Allah taimaka musu yake. A ɗauka wancan a aje ko a gyara a hura wuta ko na makamancin duka manzo Allah yake a cikin gida. To kai ko dai ba za ka yi ba ka taimaka matarka? To haka nan ke ma kenan in kin samu damar taimaka mishi ki taimaka mishi. Mala ya ce lokaci yayi kenan, nan zan dakata. Abinda na yi daidai Allah ta'ala ya ba mu lada da ni da ku gaba ɗaya, kuskure kuma Allah ya mana afuwa kai. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.